Ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku a duk sanda muka ɗaura sabon shirin. Mun gode.
Kimiyya da fasaha a musulunci. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kimiyya da fasaha musulunci, wanda malamin mu alƙali Dr. Lawal Sule Abdullahi ke ba mu karatu, musamman ma kamar yadda shirin yake, wato kimiyya da fasaha a musulunci. Sunana Abba Zayan, sai ce biyo mu domin jin shirin a wannan sati. To alhamdulillah, a wancan sati idan mai sauraro tare da mu, malam ya yi mana bayani akan wato yadda mafarki yake a ilimin yammaci, har ya kawo ga misalai da fannonin da mafarki ya shafa a wannan ilimi na yammaci, wato ilimin Turawa da kuma addinin Kirista. Sannan kuma malam ya fara mana bayanai akan misalai-misalan da su a ilimin yammaci suka bayar akan mafarki. Allah shi malam, assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Idan mutum ya mafarkin gida a ilimin mafarki, ko in ce fasara mafarki ta ilimin yammaci, mi kenan, menene yake nufi?
To, ka san na taɓa gada ma ilimin yammaci.
Na'am.
Sai su baka fassara Daban-daban, yawa ka zaɓa.
Ka je ka zaɓa.
Saboda haka suka ce idan mutum ya mafarkin gida, to yana iya nuna ciwon ci gaba ne.
To, ina gida ai ɗaukaka ne ƙwarai.
A kuma suka ce in mutum ya mafarkin gida yana nuna jin daɗi.
Haka.
To sannan su kuma gabashi sukan ce in mutum ya mafarkin gida, shi sai an nemi kai dan bayani.
Wani irin gida?
Yawa.
A ina aka gida?
Wani irin Gida a ina ne, kana yana killace ne ko lalatacce ko mai kyau ko kaza. To sannan fassara ta tafi ta irin wannan. To sannan kaga dan bambanci kenan.
Na'am.
To sannan kuma misali sai mafarkin ƙwallo, kaga ƙwallo, mutum ya mafarkin ko yana buga ƙwallo.
Na'am.
Musamman duniyan yammaci.
Eh, tunda suna da ƙwallo.
Yawa, suna abin nan. To har za su yi symbol din a ga ƙwallon. Yawa, ko ga mutum ba yana buga symbol, sun yi symbolizing din shi.
Na'am.
Sannan to ya farki yana buga ƙwallo, to suna cewa wai yana samun full control kenan.
To wato To da yake ƙwallo ko a natsi ake yin ta, ana samun
na rayuwan shi. Yawa, zai kunkunga ya shiga nan, ya shiga nan, ya shiga nan.
Ya ta yanka.
To Yana da full control na rayuwan shi. Suka ce kamar yadda ya mafarkin kuma yana tuka mota, ya riƙe steering mota.
Na'am.
Saboda haka ya shiga nan, ya shiga nan, ya shiga nan.
Kambun yana hannun shi, yana hannun shi.
Yawa, to shi ma yana da control kenan na rayuwan shi.
Da wannan kai mafarkin kuraye wa kana tsakiyar kuraye.
Haka yin yi mafarkin dila, shi ma yana nuna kurɗa kurɗa ne, ya iya kaiwa da Ya iya kaiwa da komowa kenan ta wannan.
Saboda akwai wayo da hikima. To masha Allah.
Duk duniyan yammaci suna fassara irin waɗannan abubuwa. Ko ya mafarkin cikin teku, yana iyo a teku, to sun ce wannan shi kuma yana nuna damuwan shi, damuwa.
To yana cikin matsala.
Eh, yana cikin matsalar da fitanta yana da wahala, domin iyo a teku ai ba ƙaramin aiki ba.
aiki sai dai an kawo maka ɗauki.
To saboda haka shi ma yana ganin wannan. Sannan ko yayi mafarkin yana cikin forest, cikin dawa, yana cikin daji.
cikin Daji.
To shi ma bai san inda rayuwar shi ta nufa ba kenan, sai ya ƙoƙari ya samu rayuwar shi alƙibla.
Wato idan mutum ya sa ya ga ire-iren wa'annan abubuwan, abin da ya kamata, idan abin da ya shafi a je a yi addu'a ne, sai a je a yi.
Na'am.
In kuma abin da ya kamata a tsare ne, kila ko yawo mutum yake yi ya ga wani abu cikin dare, ina ganin kaga mutum, amfanin ilimi dama aka ce aiki da shi. In kaga akwai abubuwan da aka ce in kana yawo wani zai tare ka ko wani abu sosai, ka daina.
Haka ne.
Na'am malam.
Dama ko dai ya ɗauki matakai ne na kariya, ko ya ɗauki matakai na ci gaba.
Na'am. To shi duk haka dai kawai abin yake.
Da waɗannan Duk haka ne dama.
Kuma mutum kada ji tsoron akwai mafarkin da zai zo ya tsorata ka, ba lalle ba ne ba abin zai faru.
Eh, ai dama abin da yake saƙo ne.
Na'am.
Shi kuma saƙo, Allah yana son bayansa da rahama.
Haka.
Yana son bayansa kuma da su samu kariya nashi.
Na'am.
Su kuma su yi ƙoƙarin ɗaukan wasu matakai don Allah ya taimaka musu ga wannan. Saboda haka shi yasa ai mafarkin ya zamo saƙo.
Masha Allah.
To in ya zama saƙon, shikenan sai mutum ya bi matakan da zai nemi kariya daga irin mummunan abin da ya gani kuma fassara ta nuna mishi.
To Allah shiga malam, zan so mu ci gaba da, amma saboda tambayoyi da ake da shi Zan so mu dan amsa tambayoyin da aka turo. Sannan ina ma masu sauraron mu albishir cewa in Allah da bayan mun gama tambayoyin nan, Allah shiga ta malam, da tambayoyin da ake yi da mutanen da suke ta son a shiga ɓangaren mala'iku, to insha Allahu idan muka gama za mu taba mu ga yadda kuma ɓangaren mala'iku ko ya suke, insha Allahu malam.
To, babban magana ke. To Allah ya ba mu dacewa.
Yau to amma a halin yanzu akwai tambayoyi da aka samu, mun dan hada su. Akwai Yahaya Abubakar Tsakuwa daga Kano kenan ko, baban gida dan hutu Ancau, Alhaji Hassan Sani Brother Funtuwa, da Musa Kalla Shika Dam Zaria Sabon Gari, da Ramatu Samaru Zaria. Mun samu saƙon Abdullahi Yakubu Gwangwan da ya Usaulawa Ikara da Umar Abubakar Shinkafi. Wato tambayoyin da suka yi sai muka hada su duka.
Na'am.
Yanzu tambayoyin ne, muna godiya ƙwarai da gaske da suka yi tambayoyi. Tambaya ta farko ita ce, wai rana ke ba wata haske koko?
Na'am.
Tambaya ta farko kenan, Allah shiga wata mala.
Na'am.
Na biyu, zan ci tsammanin zaka bayar da ansa ne muna koko a gaya maka duka?
Ba ni wannan group din suka yi tambayoyin sai in ba da.
To tambaya ta biyu kuma suna cewa turawa masu bincike akwai wa'anda suka taɓa musulunta kuwa?
Na'am.
Sannan tambaya ta uku ita ce, suna cewa wai shin labarin da ake cewa an sa wani ifiritu a cikin kwalba, wai da gaske ne?
Na'am.
Na'am. Shin za mu iya samun littafin da Dr. Lawal Sule Abdullahi a yanar gizo?
To na.
Tambaya ta biyar, shin aljannu suna jin maganganun da ake yi ko da ba su a wurin? Na tambaya ta gaba ita ce, shin akwai wata duniya da ke ɗauke da halittu irin na duniyar mu?
Na'am.
Sannan wai ana zuwa yawo a duniyar wata a dawo?
Na'am.
Shin aljannu suna da sarakuna?
To na'am.
In suna da shi, ina babban sarkinsu yake?
To.
Sai addu'a da kuma fatan alheri. To wannan shine rukunin In ka amsa sai in je rukuni na biyu.
waɗannan tambayoyin. Na'am. To rana ke ba wata haske?
Na'am.
Shine tambayar da suka yi.
Eh.
Eh, haka ne. Rana ke ba wata haske. Shi haske yana tsotso, shi wata yana tsotso hasken shi ne daga rana sai ya ba duniya. Reflection ne kamar yadda muka yi a lokacin Yawa, kamar yadda madubi ke ɗauko haske ya hasko wani.
Na madubi, wato yadda ake aje. Ba ni in baka.
Haka yake wannan yawa. Dan duniyar wata akwai kyalli na waɗannan hasken da yake haskowa.
Na'am.
Shi ne haka wannan tambaya kenan. Sai kuma yadda yake cewa akwai waɗanda suka musulunta ko?
Na'am.
Suke magana.
Eh.
Eh, akwai mutane da dama da suka musulunta sanadiyyar bincike na abin da musulunci ya ce da sauransu.
Haka.
Na taɓa gabatar da lecture akan wannan.
To ko za ka iya ba mutum biyu ko uku?
Shekaru 10.
Na'am.
Yes, na bayar har ma an buga.
To.
Mai suna People versus Islam.
To.
Wanda aka buga takardu aka yi tarabawa, ba siyarwa ake ba, fi sabilillah ake.
An daɗe shekara 10 ka ci.
Eh, na yi shekara 10. Ina ganin na fara gabatarwa 2008.
Na'am.
Kaga zuwa yanzu and 7 and 7, kaga shekara 9 kenan da watanni. Eh. Saboda haka na kuma gabatar 2008.
Na'am.
A wurare daban-daban. Akwai na gabatar a Nigeria da Niger da Saudi Arabia.
To akwai su, ka dan faɗa mana mutum.
Eh, akwai su. Misali akwai D. Fota. D. Fota wani D. Fota was born in 1954. She is from Michigan, mace ce, Michigan State of the United States of America.
To.
Ta yi magana da abin da ta faɗa game da musulunci da ta gani har ta yi sha'awa ta musulunta. Akwai Dr. N. Luka, wanda shi kuma N. Luka is a Christian from Egypt.
To.
Upon the pressures of his parents that he will be brought up under the Christian family, he oftenly attended the Muslim lectures and was able to memorize the Quran when he was under 10 years of age.
To sai ka fassara.
Saboda haka shi wannan da shi Kirista ne, 'yan Luka, amma Balarabe ne, amma na ƙasar Masar.
Masar.
To iyalin shi suna ta sanya abin nan ya musulunta, ai suna ta sanya zamo Kirista, iyayen shi kenan da sauransu, tunda gidansa haka ya fito. Amma sai gashi kuma ya shiga musulunci, har ma ya haddace Alƙur'ani tun yana da shekaran da ba su kai 10 ba.
To.
Ya fara karatun Alƙur'ani. Akwai irin su Aisha Bridget Honey.
Ita ce Aisha Bilimu da take nan Najeriya.
Na'am, haka.
Wanda take Mina. Ita ma da yadda ta musulunta gashi nan da irin ma kalmomin da ta faɗa. Akwai irin su SJ Marsh, wanda yake shi kuma wanda an haife shi a Washington ne a 1954.
Na'am.
An haife ta a Washington ne, mace ce, a 1954.
Shekara ta 1954.
Da 54, eh. Akwai irin su Cat Steven Yusuf Islam.
Yusuf Islam.
Wanda yake an haife shi a wanda yake zaune a Birtaniya. British musician ɗin Eh, mawaƙi ɗin nan.
Na mawaƙin nan.
Akwai sirrin su Arnold Toynbee, wanda yake shi kuma shi ma mutumin Birtaniya ne. Da akwai wanda suka musulunta da irin waɗannan daban-daban. Mun gabatar, an yi
To idan mutum yana son irin wannan, kamar wannan, ina zai samu paper ɗin?
Yawa, A'a, an buga ne.
Tana yanar gizo ne? Ina aka buga?
Bugawa aka yi, sai ana raba.
Oh, ana rabawa.
Eh, kyauta.
Shawara Allah shiga ta malam.
akan aika Masallatai, labirari, da wajen taruwan jama'a daban-daban.
Allah shiga ta malam, irin wannan lectures naka,
sai mutane kawai su nemi yawan kofin da suke so, sai a basu.
Irin wannan in an yi, me zai hana a riƙa sa ka riƙa cikin yanar gizon ka, sai ka riƙa yi, kowa ya tashi ya buga sai ya samu?
To mutane sun taba ganin in shiga yanan gizo, ni kuma ina tsoron kan gizo-gizon ya ne. To kaji.
Ba zai ka bugo ba.
Gaskiya magana aiki yi mun yawa ba tsaya, wato ko na jama'a da Allah ma ka ma baran ba jama'a haƙuri. Da yawa suka riƙa aiko min da su Facebook, su WhatsApp, su sauransu. Da yawa. Don Allah su yi haƙuri na ina ina gani Ina gani, ina godiya, amma ba zan iya ba da ansa ba.
In aka ce za a yi, ba za a yi aikin ba. Saboda in aka ce ba aikin ba zai tafi ba.
Kuma yawa, kuma duk abin da aka gani nawa a intanet ba ni na kai ba.
To ai ya kamata.
Ban taba kai wani abu nawa ko da kalma biyar ba.
Ai in dai
Mutane suke sa, wani ma za ga ya ce shi ya ga muhimmancin shi ne, shi ne sai ya saka.
To ai abin da ya sanya tun da zamani ya zo, ina gani ya kamata lalle lalle, Allah shiga ta malam, irin papers ɗin nan da ake da kasidun da ake rubutawa, a samu wani wuri naka wanda duk wanda ya buga, alkali ko Lawal Sule Abdullahi ya buga, zai ga takardun da kai wanda kai ko littafai. Wannan zai taimaka ƙwarai saboda a ilimi ne. Na'am, yanzu kaga mutane na kishirwa ire-iren wannan abubuwan. Ina magana ne a madadin jama'a da yawa wanda suke tambaya ta akan wannan.
Haka.
Eh, muna fata Allah shiga ta malam ba zai ce aiki yayi yawa ba, za a samu yadda za a yi.
A yau To abin da zai, ina godiya ga waɗanda suka sa.
Allah ya samu dace.
Waɗanda suka sa sun taimaka min, suka sa dan jama'a su amfana. Amma gaskiyan magana, Wato ni dai lokaci dai haƙuri.
za a san yadda za a yi.
Zan yi abin da zan iya yi, amma dai yanzu dai kam abin da yawa.
To.
Saboda haka abin da aka samu a ciki, to amma in Allah ya sa yanda wasu suka yaɗa ɗin nan su jefa su sauransu, shikenan. Ni wani lokaci ido na yakan kai ko wani ya bincika ya ce ai ya ga abu kaza, ya aiko min in buɗe in gani, sai in gani ya, amma gaskiya ansa ba zai yiwu ba. So ina dai musu godiya da masu aiko da abubuwa irin wannan.
To shikenan. To kaga wannan Ifritu fa?
To Ifritu na kwalba.
Cikin kwalba.
Ifritu na kwalba, wato zamanin Annabi Suleiman, kissa ana kawo, ana ce musu kissoshi da ukususa.
Fim ne ko?
Ana kawo zamanin Annabi Suleiman da yake Allah ya hore mishi mu'amala da aljannu da sauransu, in sun yi laifi yakan yi musu abubuwa daban-daban na ladabtarwa.
Haka.
To sai kissoshi irin su Alfu Laila wa Laila, dare 1001 ɗin nan da sauransu.
Na'am, dare 1001.
To sai su riƙa ba da wannan labarin, a ce kawai ana wani yana iyo a cikin ruwa da sauransu, sai ya ga wani abu mai kaman kwalba, da ya buɗe kawai sai ya ga aljani ya fito ko
Wani fim wai Thief of Baghdad.
Yawa, ya ce ai tun zamanin Annabi Suleiman ne da aka sashi aka yi. To akwai waɗannan kissoshi.
Na'am.
Sai kuma da suka ce sa littafai a yanar gizo, dama mun ɗan yi wannan bayanin. Sai wai aljanu suna jin magana ko ba su nan?
Na'am.
Suna jin maganan mutane? A aljanu ba su san gaibi ba.
Eh, a wani misali kamar to ashe kifar da mutane ake a ce ai yana jin an yi magana da su.
Sai in sun je wurin ko an ba su bayani, eh.
To sai in suna wurin. Amma haka nan yanzu muna nan zaune, wani aljani da yake Kano ko wani gari ba ruwa ba ko magana shi aka yi ba wai ji zai ba abin da Na'am.
Ba zai ji ba. Ba zai ji ba.
Sai dai in yana nan tare da
Sai dai in yana nan tare da ku, ko kuma yana can wani wuri nesa, sai ya zo sai ya tambayi shaidanin da suke tare da kai ko da ku, sai su bashi labarin ai abu kaza abu kaza ya faru.
Na gane.
Shine ya ga ci Alqur'ani, inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum.
To.
Saboda haka su ne suke waɗannan yawa.
Wa'annan shaidanin da suke tare da ku.
Eh, sai ya tambaye su bashi an san wasu abubuwa.
Saboda in ban manta ba, Allah shiga ta malam, ka ba da wani bayani ne ko kissa ce na wani mutum wanda duk abin da aka yi mashi in ka riƙe ko ka yi In ka zo kamar misali ka riƙe tsakuwa ɗaya biyu da ka zo.
Na Hajjaj bin Yusuf da Wanda ya ce ya san gaiba ba.
Na Hajjaj bin Yusuf. Ya san gaiba ba,
Amma daga baya aka gane bai san gaibin ba.
Aka damtsi ƙasa aka ce.
Kwarai kuwa. To kaga akwai wannan.
Na'am.
To sai kuma wanda suke tambayan halittu, akwai halittu irin na duniyar mu a wasu duniyoyi. To an yi bincike na haɗin gwiwa tsakanin aljannu da mutane. Inda aljannun da suka masu tashi da suka yi tafiya mai nisa suna cewa su dai ba su je wata duniyar da suka ga da halittu irin mutane irin namu ba in da duniyar ƙasa.
Tsarin mu daban yake.
A'a, wai su je wata duniya su ce sun ga mutane ana harka kamar irin nan.
Shi ne ce tsarin daban yake nan.
Ba su je sun ga irin wannan ba. Ba inda suka je suka gani.
Allah bai ba su wannan.
Saboda haka ko da shi dai to ba a gani ba. Saboda haka nan duniyar ƙasa ita ce kawai Allah ya sa wala kun fil ardi mustaqarrun wal mata'un ilahi.
Shi kenan kuwa, kuma addinance ma babu inda aka yi.
Addinance ba a faɗi ga wani wuri da aka yi ba.
Shi nake nufi.
Duk da akwai malaman da suke dan ba da wasu bayanai su riƙa cewa akwai inda aka yi wani zamani ko ana wani zamanin da aka samu wasu mutane irin mu ko irin kabilan Girkawa ko irin kabilan Larabawa, su ma sun rayu a wani yanayin duniya daban da sauran. Amma wannan duk irin ukususa din ne da kuma kisas ne kurafiya wanda yake ba su da tabbaci.
To, alhamdulillah.
Wannan kawai inda yake shine har dai zuwa yanzu duniyar mu ta yanzu ba a je akwai wata duniyar da mutane ke zaune suke rayuwa in ban da duniyar ƙasa ɗin nan ba. Sai yawo a wata ko?
Yawon a duniyar wata.
A duniyar wata yana zuwa a dawo, inda ya ji saurari lokacin da muka yi magana Apollo da sauransu, an je su Yuri Gagarin da su Anusha, wanda macen farko musulma da ta je, wadda 'yar Iran Mashhad, da ta je ƙasashen da ta je duniyar wata.
Yuri Gagarin. Kwarai da gaske. Haka.
Duk mun yi maganan wannan. Sannan sai sarakuna ko?
Sarakuna. In kuma suna da su, ina suke?
Aljannu suna da sarakuna.
Na'am.
Ai mun faɗa a can shirin da muka yi na aljannu, rayuwarsu tana da tasiri, suna tasirantuwa da irin rayuwarmu. Suna da sarakuna, in misali kabilan da suke da jibi da Hausawa ne, daga tai masu unguwanni, manyan sarakuna da duk suna da su.
Su duk inda suke suna da sarakuna kamar yadda muke da sarakuna daban-daban.
Kamar yadda muke da su. To ka san ma ya ce wanne ne babban sarkin su? To in dai sarkin shaidanu ne shine Iblis.
To.
Kuma wa ya ce ina yake?
To amma ai kuma a cikin aljannu akwai musulmai.
Shine nake ce sarkin shaidanu ne to shine su kuma aljannu musulmai suka ce a su ba sarkin su ba ne.
Na'am, so kaga ba sarkin su ba ne.
Kamar yadda shi ma Bahaushe in ya samu wani shaidanin takadarin shugaba ce ba shugaban shi ba ne. Dan shi ga addinin shi daban, kabilan shi daban, kaza kaza na shi daban. To akwai wannan, amma suna da sarakuna na yankuna da na ƙasashe da na wurare kamar yadda mu ma muke da suna irin wannan.
Illa iyaka kenan. To ga tambaya ko kashi na biyu.
Na'am.
Wani suka tambaye Rabi'u Rapson Shika Giwa, Idris Adamu Bauchi, Musa Kidandan, sai Sagir D Idris, Muhammad Kabala, Shehu Danjuma Kubau, Isyaku Tumburkai Dandume, Yahaya Tica Anguwan Ma'azu Kaduna, da Salisu Abdullahi Garko, da kuma Awalu Alhassan Abakwa. Tambayoyin su ne: ina za mu samu littafin malam, wato halittar aljannu zuwa mutuwa? Mafarki yana da wuyan fassara, yaya za a yi mu iya? Tofa don Allah, me yasa za a je hutun kimiyya da fasaha?
Wannan kai ka ba da ansa.
Don Allah, daga Zaria da aka haifi malam, a ina ya yi karatu? Wai girman dutse a cikin ƙasa ya fi yawa ko kuwa a waje? To sannan akwai shawarwari da addu'o'i da bayanai na jin daɗi a shirin Dr. Malam, da kuma cewa malam ya buɗe makaranta kuma ya riƙa gabatar da lakca. To Allah shiga ta malam.
To yi magana da ina za a samu littafi ko? Ai mun yi magana a baya can. Masu bugawa da sayarwa ana sayarwa wajen masu
Allah shiga ta malam, ina za a samu littafin? Fito mutum. Kaza abin da bature ke cewa, wato you just be modest, kana da tsaya kai kawaici.
To zuwa yanzu dai masu sai da littattafai a Zaria da nan Kaduna da Abuja tabbas akwai.
To tunda ana yadawa ba zan iya cewa ba, amma dai kamar misali a Kaduna masu sai da littattafai na wajen menene anguwan kasuwan bacci.
ga wuri aka tashi Na'am.
A Zaria ƙofar doka masu sai da littattafai nan, Tudun Wada.
Kano fa?
Kano kasuwan Kurmi.
To shi Amma ba ta dan Kurmi ba ne.
sukan kai wasu abubuwa. A ba ta dan Kurmi ba. Abuja ko wajen masallatan nan National Mosque da sauransu ana samu.
To
kuma wasu kan tafi da su, ni ma wani wuri kawai sai na je wani gari ina duba littattafai sai in ga littattafai na.
Na'am.
Saboda haka ya danganta da yanda mutane suke abin nan suke kaiwa. Sai kuma iya fassarar mafarki.
Iya fassara.
Mun yi magana a shirin da ya gabata.
Na'am.
Kawai karatu mutum zai yi ya iya. Sai hutun kimiyya da fasaha, wannan kai zaka bada ansa.
A ai kimiyya da fasaha wato mun dan tsaya ne a wancan in an tuna saboda tambayoyin da ake ta yi akan mafarki, kuma in Allah da idan muka gama na mafarki za mu ci gaba da za mu dawo inda muka tsaya, ko in ce tunda yanzu za mu yi na mala'iku. Ba hutu za a yi ba. Insha Allah muna kai.
Haka.
Na malam.
To madalla. To sai ina malam ya karatu?
To To ina almajiri ya karatu?
ni ai almajiri ne. Yawa.
Bari ma Yawa.
a Afirka ta Yamma. A wata ƙasa da ake kira Najeriya.
Shikenan. Amma malam ina ka iya larabci?
A Najeriya.
A ina kai karatu larabci?
A buje dan Allah. A shi ke da Najeriya.
Ai ba taka bace, tambayar jama'a ce.
To na yi
malam a nan yanzu kai na jama'a ne.
To abin da yake shi Ni tun ina ɗan ƙanƙani, tun ina shekara 2 ko 3 aka fara koya mun.
yawa. Allah sarki.
Na koyi waɗannan karatu tun daga wajen iyayena.
Na'am.
Mahaifiyata ta haddace Alƙur'ani, ta sauke Alƙur'ani. Mahaifina ya yi karatun waɗannan. Ni ma ban kai shekara 11 ba na sauke Alƙur'ani, na kuma ci gaba da haddan Alƙur'ani. Saboda haka tun a gida na kuma yi karatun zaure sosai na littattafai, tun daga Musulhatul A'mal zuwa Ahalari, Ishmawi, Izziya, Risala, makarantun allo. Na kuma yi na Islamiyya, sannan na yi na Nizamiya.
To.
Duk waɗannan. Da haka kuma ta harshen ɓangaren Turanci, ni tun wajen mahaifina na koyi kafin ma a sa na makaranta, don na iya karatu Turanci na Hausa da sauransu. Saboda shi lokacin mai yawan siyan jaridu ne, musamman Gaskiya Ta Fi Kwabo wanda aka fara tun 1939.
Na'am.
Saboda haka zai zo da su in karanta da sauransu, ina kotun ina kallon hoto har na fara Ya ce min kaza, duk waɗannan abubuwa na koyo su da dama tun wannan lokaci.
karanta.
To sannan sai shiga sauran makarantu da sakandare da haya institution, jami'o'i, har zuwa dokta da Allah ya sa aka samu. Amma dukkan karatun nan duka a Najeriya ne.
To shi shekara ka gama?
Na gama me?
Kai doctor ɗinka?
Na gama farkon fara gama digiri ɗina na gama 1988.
Na'am.
Amma kafin nan na yi diplomomi guda biyu daban-daban. Ɗaya na gama 1981, ɗaya na gama 1983.
To.
Sannan
ka kai Na'am.
sannan ne digiri. Sannan ne masters.
Na'am.
Sannan ne PhD.
To ina kai PhD?
A Jami'ar Ahmadu Bello Zaria nan.
Ina kai first degree?
A Jami'ar Bayero Kano.
To kaga yanzu duk mun samu ansa.
A shi sa ce Najeriya ko wasu Afirka.
To masha Allah.
Saboda haka duk waɗannan su ne sai courses da yawa daban-daban da irin diploma da sauran courses da, amma in na je waje to ko na je gabatar da lecture, ko na je wani taron ƙara ma juna ilimi, ko na je aikin haji, ko wani dai buɗe ido, ko wani abin da to su ne kawai.
To Allah ya mana da kyau. To malam, wai girman dutse a cikin ƙasa ya fi yawa ko a waje?
Malaman geology, malaman ilimin duwatsu, wasu na cewa wai yanda aka ga girman dutse a waje shi ma ƙasa yana da zurfin haka nan.
To.
Wasu kuma sukan ce ya kasa, wasu kan ce ya wuce.
Na'am.
Tunda ita ƙasar ma ai tana zaizayewa.
Haka.
To mu je.
To.
Yi makaranta da laccoci ko?
Eh, makaranta ka bada makaranta da lakcoci.
In buɗe makaranta. To Allah ya ba mu iko. Sai shi ma ya ce amin.
Amin.
Amma dai laccoci muna gabatarwa wurare daban-daban.
Na'am.
Yawa, a Najeriya da waje da sauransu.
To yanzu idan mutum misali yana buƙatar malam ya gabatar masa da wata lecture ko wata makaranta ko islamiyya ko wata makarantar boko ko wasu taron jama'a, kakan yi?
Ƙwarai kuwa, jami'o'i sukan gayyace ni.
Na'am.
Manya-manyan makarantu sukan gayyace ni,
A gaya maka abin da ake so ka yi?
Ƙungiyoyin addini daban-daban suka gayyace ni, har Kiristoci suka gayyace ni in zo in musu wasu bayanan wasu abubuwa, ko da harshen Larabci, ko da harshen Turanci, ko da Hausa.
To in aka Goron gayyata da rana da ta abin da ake so sai ka shirya.
Haka kuma sauran ƙasashen duniya ma. Zan duba an ga yayi daidai da ni, har ma ka tuna nan ma ga wanda gayyatan da aka aiko min da ita.
To Allah ya samu dace.
Saboda haka irin waɗannan shine mukan yi insha Allah.
To ka gani-
Amma buɗe makaranta ai sai mai kuɗi, ni ko almajiri ne.
Ni dai ina nan akan bakana.
Talaka.
Za mu kafa yadda za a yi ire-iren lakcocin da kake, sai a riƙa tarawa, sai a samu wasu wanda 'ya'ya ko yara wanda suke a kwamfuta, sai su riƙa sa a abin ɗinka. Kaga in kana da wannan website ɗin Alƙali Dr. Lawal Sule, kowa zai iya samu, saboda bayani ne kuma muhimmin abu ne idan aka yi haka.
To Allah ya taimake mu.
Allah shiga wata mala.
Amin, amin.
Kuma anan za mu dasa aya.
To madalla.
Saboda Ahmed Alhassan Dan Kurmi yana alamanta mana cewa lokaci
A yau ka sa ni a kurmin har a sako ma ka bubbuge ni.
Eh, to ai na yau ba su ladi na kai ka ba kenan.
To Allah ba alkhairi.
Allah ya samu dace.
Amin.
Alƙali Dr. Lawal Sule Abdullahi kenan a wannan shiri na 76. A nan za mu dasa aya, sai kuma in ce Allah shiga wata malam, sai kuma sati na sama.
To Allah ya kai mu, Allah ya ba mu dacewa. Assalamu alaikum.
Amma da ɗan alƙali Dr. Lawal Sule Abdullahi da Ahmed Alhassan Dan Kurmi, Abba zai yana ke fatan alheri, amin.